Zai shafi misali wata alfarma ta aiki ba. Domin abin da ya sa gwamnati ta yi wannan, saboda kada ma'aikata su gane kwangila su koma kwangila, sai ya zama suke ba kansu kwangilan ayyuka da sauransu. To amma idan ya zama ba zai yi irin waɗannan ba, zai yi sana'o'i daban wanda ba su da alaƙa da aikin shi, ba zai yi amfani da wannan daman wajen ha'inci a aikin da yake ba, ni ina ganin ba wani laifi mutum ya je ya sana'an shi. Idan kuma gwamnati ta je ta kama shi ta ce me yasa ya sana'a, kar ya ce ni na yi fatawa. A gani na dai a shari'ance babu wani laifi gaskiya, matukan ba za a fada cikin haddi daga cikin haddodin Allah ko cin amana na wannan aikin da yake na mutum ba. Na'am, ranka daɗe.
Su al-Qurtubi ne sunaye da aka ambato guda biyu, daga cikin su wanne ya haikun nabi wanda ya yi wannan littafin Qurtubi da muke karantawa na fiqh?
Ba su ciki, ba ciki. Na'am, akramakallah.
Na ce kamar wajen da aka yi bayani mutum in Allah ya kai shi wani makami da zai iya ba da dukiyar shi. So akwai inda aka bayanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi ya ce me ka bar wa kanka da iyalanka. So yana da kyau kenan mutum ya tarbiyyantar da iyalan shi akan su ma haƙurin, saboda kada ya zanto shi yana da haƙurin, shi kuma ya je su takura mai har ya yi wasa da imanin shi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. A ƙarin bayani ne cewa in ka ji mutum an ce an bar wa iyalai Allah da manzan Allah, to iyalan su kansu su ma sun kai wani maɗaukakin mukami na sanin cewa wanda aka bar masu ya ishe su. Ko? Ai akwai kissan da muka taɓa bayarwa na wani sarki ko? Zan so in ƙara bayar da shi don a tuna. Wani mutum ayarin hajji sun taso za su hajji, sai ya ji labari, hankalin shi ya tashi, ya rasa yanda zai yi. Yana so ya bi ayari in sun iso ta garinsu su tafi hajji tare. Sai ‘yarsa ƙarama ta zo ta same shi mahmuman, cikin baƙin ciki. Ta ce, lafiya baba, ‘yar ƙaramar yarinya. Ya ce, wallahi ina son in bi ayarin hajji. Ya rahili na ila minan bi qiyadi hayyastumu yawmar rahili fuadi. Ko sirtum wasara dalilukum ya wahshati. Ashauqu aqlaqani wa sautul hadi. Ta ce, a'a, to menene ne damuwa baba? Ya ce, ba abin da zan bar maku kuma ban da guziri. Ce to, ta ce, dama da kake nan kai kake bamu? Ya ce, a Allah ne. Ta ce, to zai ku tafi tare ne? A yana nan tare da mu. Ta ce, to kuma sai ka ji tsoron barin mu a wajensa? Kuma kai din in ka tafi kai ke ciyar da kanka dama da dabaran ka ne? Ya ce, Allah ne. Ya ce, to kana tunanin zai barka ne? Ce to shikenan. Ya tara iyali ya ce zai tafi. Iyali suka ce a, ya ce wallahi, ta ce wallahi kuwa ba sai ka tafi. Dan abin da ya bar masu kwana ɗaya, biyu, uku ya ƙare. Yaran gida suna ta baƙin ciki, ita ko sai murna take yi tana dariya. Yar ƙaramar yarinya masaniyar Allah, sai murna take yi tana dariya. Shi kuma can ya tafi cikin ayari, dare ya yi sai ya fara kiyamun laili don bawan Allah ne malami. Sai jagoran ayarin ya ji ashe malami ne masanin Alkur'ani malami, sai ya ce a aka kira shi da safe kaza kaza, aka gane malami ne, sai suka ce to shikenan, duk abin da zai ci da bukatansa da komai nasa har su je hajji su dawo, su ayari gaba ɗaya sun ɗauke shi ya zama musu malami. Shikenan ya tafi hajji a haka. Ana cikin tafiya kuwa kuma a haka sai ayarin Amirul Mu'mini da sarkin musulmai sai zo ta wucewa ta wannan garin, ta wannan ƙauyen, ta wannan gidan. Da ya zo wucewa sai suka tsaya suka irin yada zango a wajen, za su kwana da safe su wuce kusa da gidan. Shikenan mutanen gida sai suka fara ɗiban ruwa, irin hidima ga mahajjata, suka fara ɗiban ruwa daga rijiyansu suna kaiwa ayarin Amirul Mu'minin, suna hidima dai Amirul Mu'minin dai ko gwamna wani babba dai. Shi kuma da ya ji daɗi da abin da suka yi waɗannan gida matalauta, ina babanku, babanmu ya tafi hajji kaza kaza kaza. Da ya ji daɗi sai ya ce masu, sai ya cire belt ɗin shi, belt, sai ya ba su, ya ce ga wannan, irin kamar sa aje abin tarihi, Amirul Mumini ne ya zo wucewa ya ba mu belt ɗinsa. To amma kuma sai daga baya sai ya tunani sai ya ce a'a ku zo. Sai ya ce ya yi mazad alani, ya yi kaman Me ake cewa, irin mazad na wannan belt ɗin, a yi bidding a ga wane ne zai saya, zai iya saya cikin manyan kwamandojin shi da sauransu. Daga wanda zai ce ya saya kamar a ce naira miliyan 10, sai wannan ya siya miliyan 5, wannan ya siya miliyan 15, haka miliyoyi aka haɗa, kamar a ce kamar 1 billion. Duk suka gama, kowa ya siya. Sai Amirul Mu'minin ya ce to baya cikin raini ne ga Amirul Mu'minina ka ce ka siya kuma ka fasa. Saboda haka wannan kuɗin duk da suka ce sun siya, sun saya ɗin. Saboda haka a bayar, eh, ba tare da sun karɓa ba. Kuma a gold belt ɗin ma a bar masu ci gaba da ganin tarihi. Kuma tun da kun saya, kun saya, Amirul Mu'minina ya sayar maku. Saboda ku haɗa kuɗin ku basu. Aka haɗa kuɗi aka basu, kuma aka bar musu belt ɗin Amirul Mu'mini. Suka koma gida suna murna, kawai yarinya ta fara kuka. Lafiya? To ke kin ce an bar mu da Allah, ga Allah ya mana. Ta ce wai to ita mamakin da take yi, idan har sarkin duniya zai baka abin da zaka wadatu har ƙarshen rayuwanka, ina Allah mahaliccin sarkin duniya kuma? Ta saboda haka shi Allah subhanahu wata'ala, wato a bawa gaskiyan magana, wannan babubukan da muka karanta suna magana ne mai zurfi a babin sanin Allah. Watan gwargwadon yadda bawa ya san Allah, gwargwadon yadda ya dogara ga Allah, ya san cewa Allah mai yi ne, gwargwadon yadda Allah ba zai hana shi ba. Ko da kai a zahiri kaga zahirin rashi ɗin, amma rashin ba rashi ba ne, bayarwa ne a cikin rasarwa ɗin. Allah subhanahu ta'ala ya bamu irin wannan ƙarfin yaƙini da ƙarfin godiya da ƙarfin ganin ni'imominsa a gare mu. Na'am.
Salamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Mutum ne matansa tana aikin gwamnati, baya samu ya ci abincinta. A cikin kuɗin albashinta za ta iya ta ware maka wani kuɗi ko 10,000 ko 20 haka ta baka kai mijinta ka dinga ciyar da kanka, ita ta fama da aikinta.
Ƙwarai, ƙwarai. Za a iya, za ku iya alkawari a haka ma. Ban yadda ki je aikin gwamnati ba har sai idan za ki bani wani abu in riƙa kula da kaina, sannan ki je ki aikinki na gwamnati. Ba laifi, zai iya mata wannan sharaɗin. Sannan kuma za ta iya ta ware a babin kyautatawa kuma ta bashi ɗin.
Na'am, a nata.
Eh, a nata. Ba laifi. Duk da ba wai sharaɗi ne ita ta ciyar da shi ba, amma da yake daga wani haƙƙinsa ne, daga wani haƙƙinsa ne ya sauka. Daga wani haƙƙinsa ne na kulawa da gidan shi da sauransu da makamantan wannan ya sauka. To saboda haka a muƙabilin sauka daga wannan haƙƙin zai iya mata sharaɗi sai ta ba da wani abu. Ko da yake dai la karama, ba girma. Ya yi hakan. Ba akwai bambanci tsakanin bai haramta ba a shari'a da kuma ba girmansa ba ne. Ya zama mijin, ya zama babban kwabo. Na akramakallah.
Gaskiya ne.
Mutum ne yake ma wani kyauta, shi dai har zuciyarsa dan Allah yake yi. Amma sai ya fahimci cewa shi wannan mutumin kamar yana taking advantage of him ne. Na farko dai in ya tura mai sako ba zai taɓa cewa ya gani ba. Sai ranar da zai ƙara tambayan wani. To kuma sai mai da abun kamar wani salary ko wani abu ne da ya zama dole. Idan mutum ya fita sha'aninsa, to mutum yana son ya daina.
Na gane, na fahimta.
Samu wasu wasi in ya daina wannan na farkon da ya yi, ya yi don Allah ne ko kuma ya sa wani abu ya shigo ciki?
Na fahimta, na fahimta. Ba a tsakaninku da shi ne kawai. A babin ilmantarwa da babin koyar da darasi da rayuwa babu laifi a daina bashi a ba wani. Ba laifi ba ne. Za a koya masa rayuwa ne don ya koyi godiyan zuwa gaba. Ba laifi ba ne. Kuma sannan a inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba yana nufin ku kuma kar ku godan kada ku godiyan ba ne, ba ya nufin haka. Yana nufin mu ba mu nema daga wajen ku, amma wajibin bayarwan yaqtadi a gode din. Ashukru qaidun ni'ma. Saboda haka idan har Allah subhanahu wata'ala yana son idan yayi ma bawa ni'ima ya gode masa, ina ga bawa kuma? Saboda haka ba laifi ba ne idan mutum an yi ya ga ana yana ba da abu wanda ake ba baya da godiya, sai a canza a ƙyale shi a ba wani a babin koyarwa, ko a gaya mashi idan ka gani ka ce ka gani, a babin koyarwa. Ba laifi ba ne, ba mannu ba ne wannan, baya cikin gorantawa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.